Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ba su, sun nema kuma ya ba su. La kama ya kulu ba'dul jahala, ba kamar yadda waɗansu daga cikin jahilai suke faɗa ba. Fa ba'dul juhali, waɗansu cikin jahilai, min al-firaqi dalla, daga cikin ƙungiyoyi batattu, ya ƙulu da wai suna cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma ara mu'jizatan law ra'aw mu'jizatan ma qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi. Wai waɗansu jahilan musulmi sai suke cewa wai annabi bai taɓa nuna mu'jiza ba. Wai wannan aya ce ta sa suke faɗin wannan. Wai da a ce annabi ya taɓa nuna wa Ƙuraishawa wata mu'jiza, to ai da ba a saukar masa da aya daga wurin ubangijinsa ba. Wai da a ce ya nuna musu wata mu'jiza, to da ba su faɗi wannan magana ba. Kuma a lura da amsar da yake bayarwa, wa huwa yujibu, shi kuma yana amsa musu bi qaulihi, da faɗinsa, kul, ce ne da su ya kai wannan babban manzo, inna Allaha, cewa Allah ta'ala qadirun, mai iko ne, ala an yunazzila aya. To kaga anan inda a ce ya nuna mu'jiza, da ba su yi masa wannan tambaya ba, shi kuma da bai ba da irin wannan amsa ba. Ba annabin gaskiya ba ne. Eh, dan me? Da annabin gaskiya ne ya kawo taguwa irin ta Salihu. Wani kuma ya ce a da annabin gaskiya ne ya kawo sanda irin ta Musa. Wani kuma ya ce a da annabin gaskiya ne sauko da abinci daga sama mu kwasa. Ka ji ko? To shi kuma sai yake cewa Allah da ya aiko ni yana da ikon da zai saukar da ayar. To shine wasu jahilai suke cewa to kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba nuna wa Qurayshawa wata mu'jiza ba. Cewa ce a'a, ma'ana haza indahu, wannan ma'anarta a wurin su waɗannan jahilai, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama, cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma azhar walau mu'jizatan wahida, bai taba bayyanar da koda mu'jiza ƙwaya ɗaya ba, bai taba bayyanar da koda mu'jiza ƙwaya ɗaya ba. Wa haza laysa huwal muradu, shi wace kai wannan ba shi ba ne manufar Allah fa, ba manufa ba ne cewa manzo Allah bai taba nuna wata aya ba. Balin rasulu sallallahu alaihi wasallama, bar wannan zance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama law faradna, da za mu ɗauka annana, cewa mu musulmi, ma shahadna ayya mu'jizatan, ba mu taɓa ganin wata mu'jiza ba daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai la kafahul qur'an, ai qur'ani kawai ya isa. Mutum bai taɓa rubutu, bai iya rubutu ba, bai taɓa karatu ba, ya taso cikin jahilai ƙauyawa tsakiyar duwatsu, ba abin da suka sani sai yaƙi sai farauta, amma ya dinga ɗauko muku labarin farkon duniya da kuma abin da zai faru bayan kowa ya mutu. Ai ba mu'jiza da ta kai wannan. Ai wannan mu'jizar ta fi a fito maka da taguwa daga dutse, ta fi a zo maka da sandar da za a daki dutse ruwa ya fito. Wannan mu'jizar ta Qur'ani ta fi a sauko maka da abinci daga sama ka ɗiba. La kafahul Qur'ani. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba nuna wata mu'jiza ba, to ai Qur'ani ya ishe shi mu'jizatan, ya ishe shi mu'jiza. Ubangiji yana faɗi: qul la in ijtama'tul insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. To kaga inda ba mu'jiza bace, to da sai a samu wani ma ya zo da irinta. Ba ga Musailamatul Kazzab ba da ya nemi ya zo da ita, mabiyansa ma in ya faɗi aya sai an yi dariya, sai mutum ya tuntsira saboda dariya. Sakarcin banza za ka ji kun alfilu malfil wa ma adraka malfil, lahu zanabun qasir wa khurdumun tawil wa kaza wa kaza wa kaza, hauka ba kan gado. Shine shi yake cewa faqat sarmadan ayatuhu wa kitabuhu kafana min al ayati izza hazahal gayya. Duk wata mu'jiza da wani annabi ya taɓaci, amma ta annabi tana. Yanzu duk wanda ya ce wai mu'jizar Annabi Salihu ta fi ta Annabi Muhammadu, a ce mai je ka kawo mana kashin taguwar da aka fito da ita.
Ina kashin te? Babu. Ina sandan Musa? Ina ragowar abincin da aka sauko da shi, Annabi Isa ya sauko da shi daga sama, ina ragowar? To Alkur'ani fa an yi an yi a bata shi, har yau ya ki batuwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizu. Saboda haka kafana min al-ayat iz zahzahal gayya. Duk wata mu'jiza da za a nuna mana, Qur'anin Annabi ya ishe mu, domin Alqur'ani ya kawar da zalunci, ya kawar da bata, ya kawar da kafirci. Amma kawai dan an sako da abinci daga sama, ai wannan ba wani abin nan ba ne. Shi ko Alqur'ani zai ya shiryar da waɗanda suke wurin da ya sauka. Yanzu gashi mun zo bayan shekara 1000 da wani abu, Qur'ani yana ta shiryar da mu. Taguwar Annabi Salihu take shiryau. Saboda haka wannan ya isa. Shine shi yake cewa law faradna annana ma shahadna ayya mu'jizatan lakafahu alqur'anu mu'jizatan. Da za mu ɗauka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa nuna mana wata mu'jiza ba, to ai da Qur'anin da ya zo da shi ya ishe shi mu'jiza babba. Li'anna Allah, domin Allah tabaraka wa ta'ala tahadda bi suratin wahidatin wa hiya salasa ayatin. Allah tabaraka wa ta'ala yayi tahaddi da sura ƙwaya ɗaya, sura kuma mai aya uku. Inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Duk wanda ya ce Qur'ani ba mu'jiza ba ne, ya zo da aya uku irin wannan. Ba Musailama ya so yi ba, wai inna a'tainaka al-aqad, wai menene inna a'tainaka al-aqad? Bayan ya mutu ne wani ya masa yayi inna a'tainaka, wai mu ne muka baka hankaka. Shi na shi kenan, mu ne muka baka hankaka, kuma kai sallah ga Ubangijin, fasalli li rabbika wazlak, kai sallah ga Ubangiji ka ringa zalaka kana kakari a nashi. Ƙwarai kuwa, fasalli li rabbika wazlak inna shani aka huwal ablak. Ka dinga sallah ga Ubangiji kana filiki kana kakali, makiyinka shine mai ido ɗaya. Da Allah nan ba hauka ba ne? Shine bayan an kashe shi, wani sahabi ya zo ya kalli gawar shi ya ce, Wannan shedani ne, bari mu ma aya. Ka ce an sauka maka da aya uku ko ina da na karkausar, to mu ma bari mu yi maka aya uku." Ya ce inna a ɗaina kal'ud wa aq'adnaka alal amud wa ana daminun laka alla ta'ud. Ya ce to, ya ce ai mu ne muka soke ka da ici. Bayan kashe shi ya sami ice soke shi a jikin bishiya. Ya ce to ina ɗaya kal'ud wa aq'adnaka alal amud, gashi nan mun jingine ka, mun zaunar da kai akan ginshiki, kuma ni da ba kowa ba na lamunce ba za ka sake dawowa duniya ba har abada. Ka ji ko? To ka gani. To shine a ya ce haka yake ko? Wa hiya salasa ayatin fatadammana alqur'anu aksara min alfai mu'jizatin. Saboda haka Alqur'ani ya tattaro fiye da mu'jiza 2000. Qur'ani shi kadai, ba wai wanda ya zo da Qur'anin ba. Alqur'ani shi kadai a cikinsa akwai mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza 2000. Ba maganan wai taguwa ko sanda ko kabaki ba, a ba maganan wannan ake ba. Qur'ani a cikinsa akwai mu'jiza 2000, akwai mu'jiza guda 2000. Walakin sai dai humuktarahul ayati ma'a wujudil ayati ta'annutan wa inada. Su Qurayshawa sun nemi a kawo musu aya bayan ga ayar a gabansu. Sun nemi wai a kawo mu'jiza bayan ga mu'jiza. Ai kasancewar Annabi a cikin su aka haife shi, bai taba fita daga Makka ya je ya yi karatu a wani wuri. Wannan abin da yake faɗin nan, waye gaya mai? Ai wannan ya isa mu'jiza, amma ba su ganta ba, suke neman wai sai an kawo musu taguwa, sai an kawo sanda, sai an kawo kabaki.
Sun yi wannan ne dan ta'annuti da kuma inadi. Qalu, sai suna cewa ya atina bi naqatin ka naqati Salih. Mu fa ba za mu yarda da shi ba sai ya kawo mana taguwa kamar taguwa irin ta Annabi Salihu. Wa asa, kuma sai ya zo mana da sanda ka asa Musa, irin sandar Annabi Musa. Wa ma'idatin, kuma sai ya sauko mana da kabaki ka ma'idati Isa, kamar irin kabakin Annabi Isa. Kullahum, Allah tabaraka ta'ala ce ka ce da su ya Rasulullah, inna Allah qadirun ala an yunzila aya. Ai Allah mai iko ne a bisa saukar da aya, wato mu'jiza mai keta al'ada wadda za su iya ganin ta kurukuru, min maqtarahu, daga abin da suka nema. Allahu qadirun ala zalika. Allah mai iko ne a bisa yi haka ne. Walakin na aksarahum, sai dai cewa mafi yawancin su kafiran nan, maguzawan nan, mushrikan nan, la ya'lamuna anna nuzulaha bala'un alaihi. Su ba su san cewa saukowar mu'jiza zai zama bala'i ne a kansu ba. Liwujubi halakihim, saboda wajabcin zai wajabta halakarsu, in jahaduha, in suka yi jayayya da ita. Da annabi da wali, kar ka nemi mu'jiza ko karama a wurinsu, kar ka nema. In mu'jiza ta zo, shikenan, karɓe ta kawai. In ma baka karɓe ta ba da sauƙi, amma idan kai ka nema ta zo ko baka karɓa ba, ka shiga uku. Dole ka yadda kawai. In dai ka ce sai an nuna ma mu'jiza kuma aka nuna baka yadda ba, daga wurin Allah zai kama. Haka nan wali, in ka nemi wai sai an nuna ma karama, har karama ta bayyana kuma baka yadda ba, to ka shiga uku. Shi yasa ba a nema, kar ka nemi wata mu'jiza ko wani karama. To shine dalilin da yasa su ba su san cewa annan nuzulaha, cewa saukar mu'jiza daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bala'un alaihim, ai bala'i ne akan su, liwujubi halakihim, saboda saukowar ta zai za ta wajabta halakarsu, in jahaduwa, in suka yi jayayya da ita. Mana'ahum min nuzulil ayati, Allah tabaraka ta'ala ya hana musu saukowar ayoyi, li'annahum, domin cewa su, idza ra'aw hadhihi ayati, idan suka ga waɗannan ayoyi, ba'da ma iktarahuha, bayan cewa su suka neme ta, walam yu'minu, kuma ba su yi imani ba, ya haliku fil hali, za su halaka take. Wa qad sabaqa, haqiqa rahmar Allah ta riga ta gabata, anna ummata Muhammadin, cewa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tahliku, ba za ta taba halaka ba. Fali haza, saboda haka, mana'ahum Allah min al-ayati, Allah tabaraka ta'ala ya hana musu waɗannan ayoyi, allati iktarahuha, wadda suka nema, wato taguwa irin ta Annabi Salihu, da sanda irin na Annabi Musa, da kuma kabaki irin na Annabi Isa. Allah ya san idan suka sakko ba su yadda ba, za su halaka. Shi kuma Allah ya yi alkawari ba zai halaka al'ummar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Waqtirahu al-ayati ba'da wujudil ayati ta'annutun wa inadun. Kaga neman ayoyi, wato mu'jizozi, bayan kuma ga ayoyin a gabanka, wannan ta'annuti ne da kuma inadi, shishigi da tsaurin kai da taurin kai. Wallahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, ya hadi man ya sha'u, shine yake shiryar da wanda iga dama, wa yudillu man yasha'u, kuma Allah shine ke batar da wanda iga dama. Ƙala, ya faɗa da kansa, walau sha'a rabbuka, da a ce Ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya ga dama, da dukkan mutanen duniya masu taka ƙasa da sun imani da Allah baki ɗayansu, amma bai ga dama ba. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Da Allah ya ga dama, da ya tara bayi baki ɗaya akan shirya, da ba za ka samu wani halakakke ba ko ɗaya. Shine Shehu ya ce izan, to ashe huwa arada fil azali, Allah shine ya nufa tun azal, anna qisman min ibadihi, cewa wani kaso daga cikin bayinsa, yahdihim, zai shiryar da su, ila aljanna, zuwa ga aljanna. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum.
Shehu ya ce Allah ya sanya mu tare da ku daga cikin 'yan aljanna. Amin. Wa kisman, kaso na biyu, la yahdihim, Allah ba zai shiryar da su ba, fa yashqauna, saboda ka za su tsiyace, wa yazhabuna ila nari, za su tafi zuwa gidan wuta. Izan to ashe kuwa al'ayatu, mu'jizozi, la tahdi ahadan, ba sa shiryar da wani ɗaya. Mu'jiza ba za ta taɓa shiryar da wani ba. Mu'jiza ba ta shiryar da wani ɗaya. Akbarul ayati, mafi girman ayoyi, yawmul qiyamati, ita ce ranar alkiyama. Wa qad taqaddama bil amsi, shi ya ce karatu ya gabata jiya, mun karanta muku wannan a jiya. Eh, in ji shi. Walau ruddu la adu limanuhu anhu. Kafirai da za su mutu a je lahira, za a kai su wuta, su kururuwa, su ihu, su ce ya Ubangiji, da za a mai da mu duniya za mu gyara aikin mu, za mu kaza. Allah ya ce walau ruddu, da za a dawo da su duniya, la'adu limanuhu anhu, da sun sake komawa aikata abin da aka hana su. Za mutum banza, haka Allah ya rubuta. Izan to ashe ko al'ayatu, ayoyi ko mu'jizozi, la tujidi shay'an, ba sa iya amfanar da komai. Allahu yahdi man yasha'u, Allah shine yake shiryar da wanda iga dama, wa yudillu man yasha'u, ya batar da wanda iga dama. Sabaka fil azali, haƙiƙa ilimin Allah ya gabata tun azal, anna Allah tabaraka wa ta'ala, cewa Allah mai girma da ɗaukaka, a kaza qabdatan, ya riki wani irin jimki, minal bashari, na daga mutane. Allah ya jimki mutane a tafin hannun kudura. Wa qala, sai ce haula ilal jannati wala ubali, waɗannan da na jimka 'yan aljanna ne, komai suka yi ba ruwana, su tafi kawai, 'yan aljanna ne su. Allah ya sa muna cikin su. Wa akhadha qabdatan, sai isa ke jimkar wani jimki. Wa qala haula ila nari wala ubali, waɗannan kuma komai suka yi 'yan wuta ne, ba ruwana. Idan kana so ka gane wannan, ka riƙa bin hadisan manzon Allah, zaka ga. Ƙwarai kuwa, akwai wanda ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karya azuminsa da rana da gangan ko da mantuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya yi azumi 60. Da ya je ya zo ya ga manzo Allah, manzo Allah ya ce ka ƙara 60. Ya je ya yi 60, ya ƙara dawa, manzo Allah ya ce ka ƙara 60. Yana cikin yi sai ya mutu. Da aka zo ce ya Rasulullahi, mutumin nan mai azumi 60 60 ɗin nan fa ya mutu. Sai ya ce ya mutu kuma ya wuce wuta. Sai ga wani kuma, shi kuma ya zo yana ga manzo Allah, ya Rasulullahi, wallahi da rana tsaka, da rana tsaka sha'awa ta kama ni na afkawa matata, ya za a yi yanzu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to za ka ciyar da miskinai. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi ba. Ya ce za ka rama, za ka yi azumi 60. Sai ya ce ya Rasulullahi, ƙwaya ɗaya ma na kasa juriya, na je na afka ma, in aka ce 60 zan yi kuma ai ɓannan za ta yawa. Manzo Allah ya shiru, ya ce to sai ka je ka ciyar. Ya ce me zan ciyar ya Rasulullahi, ni ma miskini ne, ni ma nema nake. Manzo Allah ya shiru. Can sai ga an kawo buhun dabino. Sai manzo Allah ce to ɗauka, je ka je ka ciyar da bayan Allah wannan. Da ya ɗauka ya sa a kafa da ya ce wallahi gidana zan kai, wallahi gidana zan kai, ban da komai a gida yanzu. Sai da manzo Allah ya dariya. Kaga wannan yana cikin haula ila jannati wala ubali, wancan haula ila nari wala ubali. Gashi kuma wancan yayi aiki, yayi aiki, wannan kuma kaga gara ba sa kawai. Yasa ba a so mutum ya dinga tsoma baki a cikin bayan Allah, lamarin bayan Allah. Kar ka dinga yanke hukunci, ka bar Allah yayi yadda yake so, ka bar Allah yayi yadda yake so. A gani ko? Faman kana fil qabdatin nuraniya, duk wanda ya kasance a cikin jimkin nan na haske, yahdihi Allah, Allah zai shiryar da shi. Wa man kana fil ukhra qabdatin zulmaniya kenan, wanda ya kasance a cikin jimki na duhu, shi kuma la yaqdiru ahadun an yahdihi, ba wani wa'azi da za a iya mai shirye. In dai Allah ya ce haula ila nar wala ubali, to ba abin da za a sa shi yayi. Nan ayoyi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, waɗanda Allah ya fifita su akan dabbobi, amma ba su amfana da hankalin da Allah ya ba su ba.
A jiya mun yi karatu, mun faɗi cewa da mutum da dabba suna da rai iri ɗaya. Ana kiran wannan ruhi ruhul haiwani. Wannan ruhul haiwani da shi ne ɗan adam yake jin yunwa ya ci abinci, da shi ne ɗan adam yake jin kishi ya sha ruwa, da shi ne ɗan adam yake gajiya yi bacci, da shi ne ɗan adam yake sha'awa yi aure. Wannan ruhin. To duk waɗannan ɗabi'u da wannan sifofi dabbobi ma suna ji. Dabba tana jin yunwa ta ci abinci, dabba tana jin kishi ta sha ruwa, dabba tana gajiya ta yi bacci, dabba tana sha'awa ta yi jima'i. To a nan da kai da su duka ɗaya ne. To a cikin ruhul haiwani sai Allah ya busa wani ruhi na biyu, ana kiransa ar-ruhul insani, shine ruhin hankali. To shi wannan ruhin shi kuma da shi ne ake yin sallah, da shi ne ake yin azumi, da shi ne ake yin zakka, da shi ne ake yin hajji, da shi ne ake yin sadaka, da shi ne ake gane abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba. Dabba ba ruwanta da abu ya dace ko bai dace ba, bata ma san wannan, saboda ba ta da ruhul insani, ruhul haiwani take da shi. To gaban wannan kuma idan ka ga mutum bayan yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, sannan kuma ka ya zo ya kama wasu nafulfuli na yawan zikirori da salatoci, da Allah ya zuba masa wasu ilimai, sannan ya samu wasu makamai, ana cewa wali ne ko kudubi. To ba da wannan ruhin al'insani, ar-ruhul insani, ba da shi ya ɗauki wannan halifancin ba. An busa masa wani ruhi kuma ana kiransa ar-ruhur rabbani. Da wannan ne komun sallarka idan babu ruhun rabbaniyun ko ar-ruhul qudsi ba za ka iya ɗaukar halifancin Allah ba, zai yiwu ba. To saboda haka su dabbobi ba su da hankali, su kuma 'yan adam suna da hankali, amma abin mamaki waɗansu 'yan adam ɗin hankalinsu bai amfane su, ganinsu bai amfane su ba, jinsu bai amfane su ba, rayuwarsu ba ta amfane su ba, har Allah yana kiransu kurame, makafi, matattu. Kuma alhali gashi idansu a buɗe, amma Allah ya kira su kurame. Gashi kunnuwansu a buɗe, Allah ya kira su a idanuwansu a buɗe, Allah ya ce da su makafi. Gashi suna numfashi, amma Allah ya ce da su matattu. To sai ya zama sun fi dabbobi lalacewa. In humu illa kal an'ami bal humu adallu sabila. A cikin wannan aya akwai faɗakarwa kuma a bisa ayoyin Allah waɗanda suke samammu a cikin nau'o'in halittarsa, kamar dabbobi, kamar tsuntsaye, kuma da kasancewarsu su ma al'umma ne kamar yadda muke mu ma al'umma ne. Suna kama da mu, waɗansunsu a cikin halitta, waɗansunsu kuma a wurin arziki, waɗansunsu kuma a wurin halaye. Akwai dabbar da za ka ga kuna kama da ita a fuska, akwai dabbar da za ka ga kuna kama da ita a wurin arziki, akwai dabbar da za ka ga kuna kama da ita a wurin hali. Allah tabaraka ta'ala ya sa su masu zama al'umma ne masu kama da mutane a wurin halitta da arziki da rayuwa da mutuwa da tashi. Allah ya halicce su, ya sa musu ruhi haiwani, mu ma ya ba mu. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya halicce su, ya ba su arziki, yana ciyar da su. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. To sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba su rayuwa. Muna rayuwa, dabbobi suna rayuwa, muna mutuwa, dabbobi suna mutuwa. Sannan za a yi mana hisabi, su ma dabbobi za a yi musu hisabi, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Zarril Gifari, Allah ya kara mar yadda, ya ce: in taɗa shatani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala li: ya Aba Zarri, atadri fi man tadahata? Qultu: la. Qala: lakin Allah yadri wa sayaqdi bainahuma. Wata rana muna zaune, sai wata akuya ta tunkuri wata akuya. Sai manzo Allah ya tambaya Abi Zarril Gifari, ya ce: ka san dalilin da yasa wannan akuya ta tunkuri waccan? Yace: ban sani ba. Sai ce: to Allah ya sani, kuma da sannu ranan tashin alkiyama Allah zai musu hukunci. Abu Zarril Gifari ya ce: laqad tarakna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ma yuqallibu da'irin bi janahihi fis sama'i illa zakkarana minhu ilman. Wallahi mun tafi mun bar annabi a wannan rana, Duk tsuntsun da ya shawagi sai Annabi ya ba mu labarin shi. Wannan tsuntsun kunji, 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 kunji yadda yake. Wa ma min dabbatin fil ardi illa, wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin yadiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Rudewa yana kulle da mun so yake samu dama ya taukare ka ka mutu. Ƙwarai kuwa. Sannan idan Allah ya sa ma yawan bacci, ba ka iya komai, to ‘yar uwarka sunanta kasa. Idan kai mai tattali ne, ba ka iya komai, kullum tara, kullum tara kuɗi, kai mai tattali ne, to sunan ɗan uwanka tururuwa, tururuwa. Sannan idan kai magini ne, ka iya gini amma baka iya rufi ba, sunan ɗan uwanka ƙudan zuma. Zuma ta iya gini amma bata iya rufi ba. Idan kuma ka iya gini ka iya rufi, sunan ɗan uwanka zirnaƙo. Eh, zirnaƙo. Ga gini ga rufi. Sannan idan kai mugu ne, kana da aboki a daji, a cikin gari ma kana da aboki, cinnaka. Cinnaka ba? Cinnaka ya cije ka, kana kamun ka kunna wuta ya gudu. Ka ji ko? Sannan idan Allah ya baka kyau ba hali, sunan ɗan uwanka maciji. Maciji. Sannan idan Allah ya baka munin zati, ga ka mummuna, ga ɗabi'unka munana, sunan ɗan uwanka kunama. Kunama. Ga ta da muni, ba ta da kyan gani, ɗabi'unta kuma ba su da kyau su ma. Idan takama kake yi, sunan ‘yar uwarka agwagwa. Ka kalli irin tafiyarta, sai ka kwaikwaya kai ma ka dinga yi. Allah kuwa, takama ba? Sannan idan aikin ka jima'i, kana da aboki zakara. Zakara. Idan kai aikin ka sha'awa, kana da aboki sunansa ayu. Eh, abokinka, ɗan uwanka ke. Ɗan uwanka ke. Sannan idan jarumtaka Allah ya baka, akwai zaki yana nan, shine takwaranka, shine ɗan uwanka. Sannan idan kai mai tsiwa ne, tsokana faɗa, akwai damusa tana nan, ita ce ‘yar uwarka. Sannan idan kai ma'abocin rashin mutunci ne, ba ka ganin mutuncin kowa, ɗan uwanka shine kare. Kare ba? Ba ruwansa da wani mai mutunci. Yanzu zai mai haushi kawai. Yanzu yanzu nan zai mai haushi, ba ruwan shi. Sannan idan kai ma'abocin ƙazanta ne, abokinka alade. Kare kuwa, ba abin da ya bai ci, har kashin shi ma sai ci. Ba abin da ya dame shi. Sannan idan kai ma'abocin tsafta ne da kwalliya, sunan ɗan uwanka ɗawisu. Sannan idan kai ma'abocin rashin ji ne, to abokinka ɗan biri ne. Eh, rashin ji ba? Sannan idan kai daƙiƙi ne, ba ka iya gane komai, abokinka shine jaki. Allah kuwa, jaki. Sannan idan Allah maka kyan jiki da munin zuciya, ‘yar uwarka ita ce balbela. Ga ta fara sol, amma naman baki. Saboda haka idan kana da kyan jiki baka da kyan zuciya, to ‘yar uwarka balbela ce. Sannan idan kai baka iya yin komai sai dai in wani yayi ka ɗauke, sunanka hankaka. To haka dai idan kana bin inda za ka zauna ka natsu, za ka tadda akwai mutum da yana da abokai ɗaya, biyu, uku a cikin mutane, amma yana da ‘yan uwa sun kai 10 a daji masu ɗabi'u irin nashi. Don wani ɗabi'a ma ba ɗaya ba ce. Wani za ka ga ɗabi'arsa yana kama da ɗabi'ar maciji, kuma wani lokaci yana kama da ɗabi'ar kunama. Za ka samu mutum ɗaya fa, cinnaka, kunama, maciji. Wallahi malam, haka ya samu. To haka nan ko a surar jiki, shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, wa ma min dabbatin, babu wata dabba, tamshi, da take rarrafawa tana tattaki, fil ardi, a cikin ƙasar Allah, wala da'irin, wala wani tsuntsu, ya ɗiru, da yake yin shawagi, fil hawa'i, a cikin sararin samaniya, bi janahaihi, da fukafukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, sai face waɗannan dabbobi da waɗannan tsuntsaye su ma al'ummatai ne kwatankwacinku, fi tadbiri khalqiha, a cikin shirya tsarin irin halittarta, wa rizqiha, da kuma arzikinta, wa ahwaliha, da kuma irin halayenta. Halittar ku iri ɗaya, arzikin ku iri ɗaya, halayen ku iri ɗaya. Alhayawanatu, kaga dabbobi, fi duniya, a gidan duniya sun kasu biyu ne.
Imma shay'un yadubbu alal ardi, imma dai ka ga dabbar da take tattaki tana rarrafe a kan ƙasa. Wa kullu ma yadubbu alal ardi, duk dabbar da take tafiya akan ƙasa, fa huwa min jinsin dawabi, to tana daga cikin jinsin dabbobi. Wato duk halittar da take taka ƙasa tana daga cikin dawabu. Mu ma muna cikin dawabu, mu ma din dabbobin ne. Amma min dabbatin addabibu, rarrafe. Saboda haka tattaki, taka ƙasa shine dabbu, dabbatin mai taka ƙasa. To mu da sauran kaji, karnuka, agwagi da sauran dabbobi, dukkanmu muna taka ƙasa da mu da su. Au ɗa'irin shine na biyu, ko kuma tsuntsu ya ɗiru da yake tashi fil hawa'i a cikin sama, fa huwa min jinsin ɗiyuri, duk halittar da take tashi sama tana daga cikin jinsin tsuntsaye. Zakaral arda, Allah ta'ala ya ambaci ƙasa, li'annal khalqa, domin cewa halitta fis sama'i gairu dakhilin fi haza, li'annal khalqa fis sama'i gairu dakhilin fi haza, domin halittun Allah da suke cikin sama ba sa cikin wannan. Fahum kulluhum mu'minuna ta'i'un, su halittun Allah da ke sama dukkan su muminai ne kuma dukkan su masu biyayya ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Halittun Allah waɗanda suke sama su ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, suna aikata abin da ya umarce su. Amma dawabul ardi, amma kaga dabbobin da ke taka ƙasa, wa kullu ma yadiru, da dukkan abin da yake shawagi, fil hawa'i, a cikin sama, fa kulluhum umamun amsalukum, dukkan su al'umma ne irin ku. Wa ma zakara haywanatil bahri, Allah bai ambaci dabbobin ruwa ba, li'annaha tadkhulu fi dawabi, halittun ruwa suna cikin dabbobi su ma, shi yasa Allah bai ambace su ba. Dalili, li'annaha in kana mashiha fil bahri dabiban, idan ya zama dabbar da take cikin ruwa tana iya taka ƙasar ruwa, fa hiya min jumlatid dawabi, to tana daga cikin jumlar dabbobi masu taka ƙasa ko da a ruwa take. Wa in kana sabahu fil bahri iranan fa hiya min jumlatid duyuri, amma idan dabbar ta kasance a ruwa amma iyo take yi, to sai ya zama kamar tsuntsu ne a nan ƙasa yake tashi sama. Dabba a ruwa wadda take iyo to tana cikin sahun tsuntsaye. Dabba a ruwa wadda take iya taka ƙasa tana daga cikin dabbobi masu taka ƙasa. Izan to ashe lamma zakarar dawabu wa duyuru, tunda Allah tabaraka ta'ala ya ambaci dabbobi da tsuntsaye, zakara kullu ma khalaqa Allahu ala wajhil ardi, Allah ya ambaci dukkan abin da wato ya halitta a bisa fuskar ƙasa, fil barri, a akan tudu, aw fil bahri, ko kuma a cikin kogi, fil barri wal bahri, a cikin wato akan tudu da kuma teku. Kulluhum umamun amsalukum, da dabbobin da ke kan ƙasa da dabbobin da ke cikin ruwa dukkan su halittu ne irin ku. Inna Allah dabbara khalqiha, ku sani cewa Allah tabaraka ta'ala ya shirya tsarin halittarta, wa rizqiha, da arzikinta, wa jami'a ahwaliha, da kuma dukkan halayenta irin yadda ya shirya naku. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula anna al-kilaba ummatan min al-umam la amartu bi qatliha, walakin uqtulu al-aswada minha fa innahu shaytan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba dan karnuka su ma al'umma ne masu zaman kansu irin ku ba, da na ce a dinga kashe karnuka. Karnuka in ba dan su ma al'ummatai ba ne, manzo Allah ce da na yi umarni a dinga kashe su, amma duk da haka ku dinga kashe baƙaƙen karnuka, saboda baƙin kare shaidani ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna awwala ma tafqiduna min al-umami al-jarad wal baqa. Da ku da tsuntsaye da fari da kaji da agwagi da karnuka da zakuna, dukkan ku al'umma ne. Farkon al'ummar da za a fara rasawa a cikinku su ne fari da kuma shanu. Mutane al'umma ne, karnuka al'umma ne, Shanu al'umma ne, fari al'umma ne, tsuntsaye al'umma ne. Annabi ya ce, to farko abin da zai sa ku gane alkiyama ta yi kuma kuma kun kusa mutuwa, a nemi fara a rasa, ko a nemi shanu a rasa, to ku tabbatar ku shirya kayan. An taɓa rasa fari zamanin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru yana ta tambayar sahabbai, wai an ga fari ko? A ce ba a gani ba. Sai hankalin ke tashi. Duk wanda Sayyidina Umaru ya haɗe zai ce, yaya labarin fari, an ga fari? Zai ce wallahi ba labari. Sayyidina Umaru ya ce, ai sai a shirya mahaya, ku shiga duniya a je a nemo fari, idan ba a samu ba to mun san me ake ciki. Suka shirya, wasu suka yi wuraren Iraki, waɗansu suka yi wuraren Yemen. To daga ƙarshe sai wanda ya je ɓangaren Yemen ya dawo wa Sayyidina Umaru da fari cikin tafin hannu. To sai Sayyidina Umaru ya kabbara, sai musulmi suka yi bakkara, ya ce to duniya da sauranta. Da ba a samu farin nan ba, to da shi kenan fari na ƙarewa, shanu za su ƙare, karnuka su ƙare, zakuna su ƙare, sai kaji su ƙare, to sai mutane su fara ƙarewa. Shikenan sai ka ji an busa ƙaho, sai kowa a nuna mai aikin da ya yi. Shine ma'ana inna awwala ma tafqiduna min al-umami al-jarad wal baqaru, fa hadha yufassiru lana anna kull ad-dawabi wal hayawanati umamun amsaluna. Wannan shi ke fassara mana cewa dukkan dabbobi da dukkan halittun da ke taka ƙasa al'ummatai ne irinmu. Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take taka ƙasa, wala da'irin ko kuma wani tsuntsu ya ɗiru da yake yin shawagi, yake tashi sama, bijana haihi, da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, sai face sun kasance al'ummatai ne irinku. Yudabbirullahu khalqaha, Allah ta'ala wato shine wanda yake shirya tsarin halittarta, wa rizqaha, da kuma arzikinta, wa ahwalaha, da halayenta. Au ko kuma ka ce fassara ta biyu, umamun amsalukum mutashabihatun ma'akum, al'ummatai ne kwatankwacin ku, wato dabbobi da tsuntsaye suna kamanceceniya da ku. In ka kalli misali, idan kai baka fita sai dare yayi, kalli jemage ko kuma mujiya. Mujiya ce take fita da daddare ko shi jemage da yamma. Kasa akwai wanda shi sai ta bacci sai yamma ta sai in wanka ya fito, to jemage ne kai wani kuwa. Wani kuma shi ba ya fita sai dare yayi, mujiya ke mujiya. To haka idan kana kallon dabbobi da tsuntsaye, in dai za ka dinga lura, sai dai ba za ka iya gaya wa wani ba, amma sai ka ga dabba da ta dace da kai, da tana magana da za ku zama abokai, dan ɗabi'unku iri ɗaya ne, ɗabi'unku zai zama iri ɗaya ne. Shine Shehu radiyallahu ta'ala ya ce fa kullu insanin fi khulqu hayawani. To ba matsaya a shi ba, sai mu tsaya nan, za mu sake tashi wa mamin dabba saboda lokaci. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mune wa bakinmu barka da zuwa. Akwai
Kar wani ya tashi. Wanda suka yi kwafa kuma kuna so ji saƙon Shehu Abdul, ku zauna, kar wani ya tashi.
Akwai babanmu Malam Imam Ahmad Mansur Imam, muna yi musu barka da zuwa da sauran baƙi duka da suka zo suka halarci wannan tafsiri namu mai albarka.
Yan uwa, akwai wanda ya manta da carbinsa jiya. Idan mai shi ya ji, sai ya zo ya faɗi irin carbin domin a bashi carbinsa. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Kafin a faɗa saƙon Abdul Ahad.